Digital Billionaires, da fatan kowa yana nan lafiya, da fatan ana nan ana ta cafka, ana ta fafutuka, ana ta kai kawo. To alhamdulillahi, a yau wato Crypto Solutions sun ɗauko muku wato wani wato labari mai daɗi, labari mai daɗi. Saboda haka duk mutumin da wato bai subscribe ga wannan YouTube channel ɗin ba, dan Allah ya yi sauri ya danna wato ƙararrawar subscribe, kuma ya sharing wannan video ɗin, ya gaya ma abokanansa su yi subscribing ga wannan YouTube channel ɗin, saboda mu damuwar mu shine biyan bukatunku. Biyan bukatunku shine wato farin cikin ma wannan YouTube channel ɗin, saboda muna sake wannan video ɗin kowa ya samu, a samu arziki, a samu arziki sosai. Saboda haka yau mun ɗauko muku wani token ne mai suna Hummingbird. Wato shi Hummingbird Finance token ne wanda yake nan yake zaman kansa, kuma yana aiki sosai, yana aiki da tokenomics, kuma token ne wanda wato an naming nashi ne a wato wannan wato tsuntsuwa mai suna Hummingbird ɗin. Wato wannan token ɗin, a maganar da muke da ku yanzu haka, gaba ɗaya kuɗinta ba wani kuɗi ba ne take da shi wani kuɗin a zo a gani, wanda wannan token ɗin yanzu in ka duba value na wannan token ɗin, ga ta nan value ta gaba ɗaya, value ta yanzu bai fi wannan dalar da kuka gani circling ba. Kuma bayan haka ita wannan token ɗin da muke gani yanzu gaba ɗaya holders ɗinta gaba ɗaya a duniya gaba ɗaya yanzu kawai 40,000 ne. Wato gaskiya jama'a, duk mutumin da yake kallon wannan video ɗin to ya gode ma Allah cewa ya fara kallon wannan video ɗin tun yanzu, wanda market capitalization ɗinta tana nan tana ta wato ƙoƙarin a tashi ita ma, wanda gaba ɗaya kawai muna da 35 million ne 572,262 wato dollars. Kuma a maganan da muke da ku yanzu haka, yanzu haka an riga da an yi wato an yi burning wannan token ɗin, an yi burning na more than half of the token yanzu. Kuma token ne wanda duk mutumin da yake da shi, gashi an yi burning wannan token ɗin, wanda yanzu duk mutumin da yake da shi, in Allah da ya yi ƙoƙari ya haƙuri ya riƙe ta, to gaskiya zai samu wato alkhairi. Wato shi wannan Hummingbird token, token ne wanda ya kamata ce kowa ya mallake sa kuma kowa ya riƙe ta da kyau, saboda token ne take da wato matukan albarka, take da wato albarka sosai sosai. Saboda haka mu kullum muna wato gaya ma mutane kowa ya yi ƙoƙari wato ya mallaki wannan token ɗin. Shi wannan token ɗin mun gama research a kansa kuma mun ga ingancinsa. A maganar da nake da ku a yanzu haka, shi wannan token ɗin yanzu haka token ɗin yana nan yana cikin wato CoinGecko, kuma an riga an listing nata a ita ma nan Coin Market Cap. Saboda haka gaskiya jama'a, a inda token ɗin nan yake, kullum muka yi ƙoƙari ne mu kawo muku wato token wanda za ku samu abin da ake buƙata. Kowa ya yi ƙoƙari, ga ta nan ga ana burning wannan token ɗin, kuma ana holder suna samun kuɗi, wato suna samun ƙaruwa. Normal tokenomics dai da kamar aka faɗa, wato shi wannan Hummingbird ɗin fa kar mu yi wasa da shi jama'a. Dan girman Allah muna roƙon kowa da kowa da yake kallon wannan YouTube channel ɗin su yi subscribing ga YouTube channel ɗinmu, kuma saboda wato samun ƙarin wato bayani game da wato tokens irin wannan da za su dinga fitowa. Kamar da na muku bayani, an riga an listing nata a nan CoinGecko, ga ta nan kuna gani, an listing nata a CoinGecko, an listing nata wato a CoinGecko. A dukkanin mutum ya kalle su dukkanin wato abubuwa ne wanda ya shafi wannan abun, ga su tana PancakeSwap duka dai da dai sauransu dai haka, duka ga su nan. Wannan wato token ɗin yana nan. Kuma menene roadmap ɗin wannan wato token ɗin? Su mutanen nan sun fara wannan project ɗin a April, kuma a yanzu haka muna cikin wato May, kuma wato ga abubuwan da suka yi, an yi auditing, an yi abubuwa da yawa. Yanzu haka suna nan a second phase ɗinsu, ga su kuma suna cimma matsayinsu na wato Coin Market Cap listing wanda an yi ta a nake ga jiya ne, ga CoinGecko, ga farming, za su yi partnership kai, akwai donation, akwai marketing campaign, duk dai ga abubuwa dai na har June, har quarter 4, which suke so su kawo more languages a website ɗinsu, wanda yare kala-kala za ka yi amfani da shi ka yi wato harka a wannan wato shi wannan token ɗin, in Allah ya so ya yarda. Saboda haka jama'a, gaskiya kowa ya yi ƙoƙari ya mallaki wannan token ɗin tun da wuri, tun kafin a zo ana bashi mamaki. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Kar ku manta ku yi subscribing ga wannan YouTube channel ɗin, saboda wato biyan bukatunku shine wato farin cikin mu a cikin wannan tafiya. Mun gode.